نبينا بنور وادينا.
Mai sauraro, Assalamu alaikum. Ina son yarinya tun tana ƙarama nake yi mata hidima, yanzu ta isa aure ta juya min baya. Yaya matsayin hidimomin da ne mata tun tana ƙarama? Ina zuwa majalisun karatu daban-daban, amma karatun ya ƙi zama, a bani addu'a. Mijina da ƙanansa sun kwashe min kaya bayan na tafi gida an sake ni, meye matsayin yin hakan a shari'a? Wasu kenan daga cikin tambayoyin da insha Allah za ku ji amsoshinsu a cikin shirin Tambaya Mabuɗin Ilimi na wannan lokacin. Sunana Habib Ja'far Madobi, kamar kullum Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa ke amsa tambayoyin.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu.
نبينا محمد نبينا بنور وادينا.
Kamar yadda muka saba, kafin mu shiga cikin shirin, malam zai fara tunatar da mu manyan laifuffuka a addinin Musulunci, kamar yadda suka zo a cikin littafin Kitabul Kaba'ir na Imam Zahabi, inda malam zai yi mana bayani akan laifi na 66, wato yi wa bayi fiɗiya.
Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai, salati da ɗaukaka da aminci marasa iyaka su tabbata bisa shugabanmu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama da iyalansa da sahabbansa baki ɗaya. Laifi na 66 shine rashin imani da ake aikatawa musamman a da, wanda zaka ga mutum in yana da bawa ko yana da baiwa. To shi bawan wai saboda zai dinga shiga wajen mata suna aikensa ko yana musu aiki, yana musu daka, yana musu sirfe, yana musu niƙa. To wadan kai ya sha'awar matar sarki ko matar mai kuɗi ko ta malami, sai a cire masa marena, a yi masa fiɗiya, ko kuma a yanke masa hanci wadan kai ya kyau mata ta sha'awarsa. To saboda wannan ne Imamu Zahabi ya kawo wannan babi, sai ya kafa hujja da aya ta 119 cikin Suratun Nisa, da Allah subhanahu wa ta'ala yake gaya mana irin ƙulle-ƙulle da makircen da shaiɗan ya ƙullawa ɗan adam. Daga ciki ke cewa wala udillannahum, lalle sai na ɓatar da mutane, wala umanniyannahum, kuma lalle sai na sanya musu guri mai tsanani a zuciyarsu, wala amurannahum fala yubattikunna adhanal an'ami, kuma lalle sai na umarce su domin su dinga datse kunnuwan dabbobi, wala amurannahum fala yughayyirunna khalqallah, kuma lalle sai na umarce su su dinga canza halittar Allah. Sai Allah ya ce wa may yattakhizu shaytana waliyan, duk wanda ya riki shaydan a matsayin majibinci ba Allah ba, faqad khasira khusranan mubina, yayi asara asara bayyananniya. Da wannan aya ce wasu shashin masu tafsiri sun ce wannan yana nufin wato yi ma dabbobi fiɗiya, shi ma ya shiga ciki. Sannan ya kawo hadisi wanda Abu Dauda da Tirmizi da Nasa'i da Ibn Majah da Darimi da Imam Ahmad da Hakim suka rawaito da isnadi da'ifi, cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce wanda ya kashe bawansa za mu kashe shi, wanda yankewa bawansa hanci shi ma za mu yanke masa hanci. Sannan ya kawo wani daga shi ma Malam Qatada, shi ma isnadinsa da'ifi ne, cewa wanda ya yi wa bawansa fiɗiya shi ma za mu yi masa fiɗiya. Sannan ya kawo wani shi ma wanda Imam Hakim ya rawaito cewa wanda ya yi wa bawansa musula to bawan ya zama ɗa, wato kai masa azaba mai tsanani, ka yanke masa wata gaba ko ka cire ma hanci ko ka kwakwale masa ido, to ya zama ɗa kawai shikenan, yanzu ba bawanka ba ne. Sannan ya kawo hadisi wanda Imam Bukhari da Muslim suka fitar, ya ce wanda ya yi wa bawansa ko baiwarsa ƙazafi za a tsaye masa da haddi ranar alkiyama. Sannan kuma ya kawo hadisi wanda Abu Dauda da Ibn Majah suka rawaito da Imam Ahmad daga hadisin Ali bin Abi Talib, da kuma Ibn Majah da Imam Ahmad daga hadisin Anas dan Malik, da wata ruwa ta Ibn Majah da Imam Ahmad daga hadisin Ummi Salama. Hadisi ne sahihi, yana cikin Sahihul Jami'u Sagir mai lamba ta 3767, cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama ƙarshe ƙarshen abin da Annabi ya tananata wa al'ummarsa, as-salata as-salata wa ma malakat aymanukum, ittaqullaha fi ma malakat aymanukum. Ku kiyaye sallah akan lokaci, ku kiyaye sallah, kuma ku ji kan bayin da suke ƙarƙashin damanku wanda kuka mallake su, to ku tausaya musu, ku ji kansu, ku ji tsoron Allah cikin abin da damanku ta mallaka na bayinku, kada ku dinga musu azaba, kada ku dinga wahalar da su, kada ku dinga ɗora musu abin da ya fi ƙarfinsu, kuma ku dinga ba su ci da sha da sutura. Sannan kuma da hadisi da ya zo daga Imam Ahmad Da Imam Al-Baihaqi daga hadisin Abdullahi dan Umar. Haka nan Bazzar ya ruwaito daga hadisin Abdullahi dan Abbas, Allah ya ƙara musu yarda, wanda a cikin Gayatul Maram ya ce hadisi ne sahihi saboda shawahid ɗinsa, cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya hana, na hannabiyu sallallahu alaihi wasallama an ihsa'il kail wal baha'im. Annabi ya hana a dinga wa doki ko a dinga wa dabbobi fiɗiya. Duk da mai risala ya ce idan li islahin lahami ne, wato sai aka ga ɗan akuyan idan ba a yi masa haka ba, ba zai yi girma ba, ba zai ƙiba ba, yana ta yawan zuwa yana ta bin dabbobi. To ya ce in za a yi masa wannan ne li islahin lahami ya halatta. Amma dai ana hadisi ya tabbata manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya hana a yi wa doki fiɗiya, haka na ragowar dabbobi ma a daina musu fiɗiya. Akwai rashin imani a cikin fiɗiya. Ka danne dabba, ka tsaga marenanta, ka zare su, ko ka yi wa mutum ma, wannan duk alama ce ta rashin imani da rashin tausayi. Zane da wuta a yi wa dabbobi ko a yi wa mutane, da zane da ake na al'ada, kawai ɗanka saboda ya biyo ka ko ya biyo ƙabilarku, ka je ka sa wanzami ya sa reza ko wuƙa a fuskarsa ya masa zane, wannan duk musulunci ya hana. Saboda abubuwan ba tausayi a ciki, kuma dan wata al'ada bai kamata a canza halittar Allah. Allah ya mutum mai kyau, a zo duk a zane masa jiki ko a zane masa fuska, wannan ba daidai ba ne.
Masha Allah. Allah subhanahu wata'ala ya ba mu ganewa da kuma yin aiki da waɗannan darussa, amin summa amin. Akramakallah, tambayar mu ta farko a cikin wannan shirin ta fito ne daga wata baiwar Allah da ta ce mijinta da ƙanansa sun haɗu sun kwashe mata kaya bayan ta tafi gida an sake ta. Ta ce menene matsayin yin hakan da suka yi a shari'a?
To kayan ɗaki idan ya tabbata naki ne kuma ko rabu da mijinki, to sai ki zo ki kwashe kayanki. Idan kuwa kayan su suka siya nasu ne, sai su kwashe abinsu. Idan kina da shaida akan cewa waɗannan kayan ɗaki mallakaki ne, naki ne suka ɗauka, to sai a kai wa hukuma domin ta zo ta bincika. Idan an tabbatar kayanki ne, sai su baki abinki, wanda ba daidai ba ne kuma ka saki mace kuma ka ƙwace mata kaya. Abin ya yi yawa kenan, wanda kai da ake so bayan kun rabu ma ka kawo wani abu ma ka bata, wanda ake kiransa mutu'atul dalaki, kyautatawa ce, ka bata haƙƙinta na idda. In ta gama idda kuma ba ciki ba goyo dama, balle a yi maganar shayarwa ko a yi maganar ɗaukan nauyin ɗanka da ke hannunta. In duk ba waɗannan kuma sai ka kawo wani abu kuma na kyautatawa kai mata, domin watakila Allah ya ƙaddara gaba ku sake haɗuwa. To kaga ba daidai ba ne a ƙwace mata kaya.
Akram kalla, amma kamar in ka kalli irin kayan lefe haka, ai shi ma kaga ba nata ba ne, mijin ne ya saya. Shi ma wannan kenan yana da dama ya karɓe?
Ai dama abin da ya sa muka ce a tantance kayan a ga nawaye tukunna. Idan mutum ya siyo wa mace kaya domin ta yi masa kwalliya da su, kuma sai ta ce ba ta son sa, ba shine ya sake ta ba. In shi ya sake ta, ai dole ya bata komai, bata mata lokaci ma da yi. Amma ita ce ta ce ba na son ka sai an raba mu. To kuma gashi ya yi mata akwati 10 ko 12. Kaga ai baya ban mata kayansa ta je ta wa wani kwalliya wanda take so, alhalin shi kuma ya siyo dan ta masa kwalliya, ta ce ba ta son sa, kuma baya ban mata kayansa ta je ta wa wasu kwalliya da su ba. Saboda haka ya iya cewa to shikenan, tunda ba kya so na, ko ba ki da wani dalili na cuce ki ko na zalunce ki ko na ɗauki alhakinki, to dawo min da kayana da na yi miki sai in sake ki. Sai dai in ya yafe mata. Amma kayan da mutum yawa matarsa domin ta masa kwalliya ta ce ba ta son sa, zai iya cewa ba shi kayansa, zai iya kuma iya ban mata. Amma ba daidai ba ne mutum ya yi wa mace sutura, ya ba ta kaya ta masa kwalliya, ta yi kwalliyar kuma daga baya saboda zai sake ta ce ta damar da kayansa. In dai ka saki mace, ba wani abu da ka yi mata wanda za a da maka da shi komai kankantarsa.
Na'am. Ga wata tambayar, akram kalla, mai alaka da wannan. Ita kuma wani ne yake cewa yana son wata yarinya tun tana karama, ya yi mata hidima mai yawa. Yanzu ta isa aure ta juya masa baya ta ce wani take so. Yace to yaya matsayin hidimomin da ya ta mata tun tana karama?
To idan iyayenta ne suka baka dama ka yi mata hidimar, kaga da izinin su kenan kake hidimar. Kuma yanzu kaga da sa hannunsu wajen sawa ta juya maka baya, to ka iya cewa a dawo maka da kayanka da ka kashe mata, tunda dama ba wai kayi ne don Allah kai tsaye ba, kayi ne don a baka aurenta. Tunda ba a baka ba, ai kaga ba a kuma jefe ka kuma a hana ka kuka ba. Dole a dawo maka da kayanka. Amma idan Ba da izinin iyayenta ma kake neman auren ba, su ba su ma sani ba, ca suka yi sun baka izini ba. Kai ka je kawai ka shiga, kake ga zaka iya renanta har zuwa wani lokaci, kuma da ka rene ta ta yi wayo sai ta ga kai baka yi mata ba. To kaga wannan ba za ka dawo ka ce a baka kayanka ba. Amma idan su suka baka izini ka nemi aurenta, kuma daga baya aka juya maka baya saboda an samu wanda ya fi ka, to ka iya cewa kai fa duk abin da ka kashe wa yarinyar nan ka kashe mata ne don ka aure ta. Tunda kuwa ba a aure ta ba, abin ka dama a lissafe yake a dama da kayanka. Kuma ka iya yin hali mai kyau ka ce ka yafe kawai.
Na'am. Sai kuma tambayar da ta fito daga Alin Hausawa da ya ce akramakallah, yana ta zuwa majalisun karatu daban-daban, amma dai har yau karatun ya ƙi zama. Ya ce don Allah ka bashi addu'a.
To abin da ke zaunar da karatu abubuwa guda biyu ne, naci da addu'a. Naci da addu'a. An ce Imamul Bukhari sun haɗu da Muslim, sai Imam Muslim yake cewa Bukhari, yaya kuke haddace hadisi miliyoyi haka? Wani abu kuke sha ko wani fahami kuke da shi? Sai ce ba komai ba ne, naci ne da addu'a. Mun nace. Shi kuma Allah in ka nace akan abu ya ga da gaske kake, sai ya buɗe maka si. Wallazina jahadu fina lanahdiyannahum subulana. Sannan addu'a kuma, Allah ka bani ilimi mai amfani, ka sa in gane ilimin nan, ita ma tana taimakawa. To sannan kuma da neman shawaran malamai akan ma ta ina ya kamata ka fara karatun, da me ya kamata ka fara, kuma sau nawa ya kamata ka nanata, kuma ka dinga ɗiba kaɗan kaɗan. Misali, kamar yadda malamai suke cewa idan mutum farkon fara ilimi ne, ya dinga yin kaɗan kuma ya je ya nanata da yawa, ka yi kaɗan ka nanata da yawa, har sai ya zauna tukuna, a hankali sai ka dinga ƙarawa. Misali, a yi maka sikira ɗaya, a maimaita maka sau uku, kai kuma ka je ka maimaita sau 100. Sannan goben ka zo aka yi ma sikira ta biyu, aka nanata maka sau uku, ka je ka nanata ta sau 100. Ta shekaran jiya kuma sai ka nanata ta sau 50. In ka zo kwana na uku aka yi maka sikira ta uku, aka maimaita ma sau uku, kai ka je ka maimaita sau 100. To wacce ta kwana ɗin sai ka maimaita ta sau 70, waccan kuma sai ka nanata sau 50. In ka zo a kwana na huɗu aka yi ma sikira ta huɗu, aka nanata ma sau uku, sai ka je ka maimaita ta sau 100. Mai binta sai ka nanata ta sau 80, waccan ta baya sai ka nanata ta sau 60, waccan kuma sai ka nanata ta sau 50. Haka za ka dinga yi, ka dinga yi, kana tafiya. To kafin ai wata kaga kana da sikira 30. Sannan kowace sikira kuma ka nanata ta sau 100, kaga 3,000 kenan. Sannan kowace mai binta kuma akalla ka nanata ta sau 70, mai binta ka nanata ta kamar sau 60, mai binta kamar sau 50. To da wuya in dai ka ɗauki wannan fomular a farko, tun da dama karatu farkonsa ba daɗi gare shi ba. Sai ka fahimce shi, ka fara shigar ka tukunna, kun saba da shi, ya saba da kai, kun gane juna, kun fahimci juna, sannan ne za ka fara jin daɗinsa sosai. Saboda haka ka bi wannan fomular, kuma ka nemi malami ya dinga maka kaɗan kaɗan. Wataƙila ka ɗauko littafin da ya fi ƙarfinka. Sai mutum ya zo bai taɓa yin Arba'una Nawawiya ba, sai ya zo da Bukhari ya ce ka koya masa Sahihul Bukhari. Kaga ai ya ɗauko rigima. Bai Ahalari ba, bai Ashimawi ba, bai Izziya ba, bai Risala ba, sai ya zo ya ɗauko Muktasar. Ka gani ko bai faro daga littafai na ƙasa ba, sai ya zo ya ɗauko na sama ƙato ya ce ta nan za a koya ma. Ya za ka gane? Tunda baka saba ba. Ilimi ana shigarsa kaɗan kaɗan ne har a saba da shi. Saboda haka da shawarar malami, da kuma ta ina ka fara karatun, da kuma dagewa wajen nanatawa, da ɗauke hankalinka daga komai sai ya dawo kan karatun, da kuma addu'a. Wannan su ne insha Allah ka riƙe su a matakin farko, za su taimaka maka wajen karatu.
Na'am. Wannan ya ce, Malam, dan Allah ka yi nasiha a kan zaman makaranta da ake yi teburi guda tsakanin mace da namiji.
To kamar yadda muka shina, gwargwado yadda aka samu rata tsakanin maza da mata, gwargwadon yadda al'amari suka yi kyau. Gwargwado yadda aka samu cuɗanya tsakanin maza da mata, gwargwado yadda al'amari ya lalace, ta ɓarɓare. Yasa za mu ga ko a sahun sallah, sahun mata daban, na maza daban. To ya kamata a ce musamman a wajen neman ilimi, in ba zai yi a makarantar mata daban, university ta mata ce zalla, da masu aikin da masu gadin da malaman da masu koyarwar da shugabannin da dukkan aikin da ake yi mata ne zalla, da kuma ta maza wanda su kuma komai maza ne zalla. To inda za a yi wannan da ya fi, kuma za ka ga sai an fi ƙoƙari, sai an fi dagewa, sai an fi mai da hankali, kuma sai karatun ya fi tasiri. Amma aka haɗa maza da mata, to bayan karatu akwai alaƙa mace da namijin, saurayi da budurwa, wajen ƙayatarwa, burgewa, kwalliya, hira, waye, abubuwa da dama. Shaiɗan ma ya shigo da wasu hanyoyinsa daban-daban.
Wanda kuma Allah ne kaɗai zai tsare iyalanmu da 'ya'yanmu da matanmu da sauran matan musulmi baki ɗaya a irin wannan cuɗanya da gauranya da ake yi mara kan gado. Saboda haka da zai yiwu a yi wannan tsarin ko kuma a yi wannan tsarin shi ya fi, domin na karanta a wata jarida cewa a wata jiha daga cikin jihohin Amurka an samu lalacewa harkar jarabawa da karatu. Sai wani ya ba da shawara cewa shi a fahimtarsa cakuɗuwan maza da mata ne ya lalata harkar karatun nan. Inda za a gwada a shekara 2, 3 a raba maza daban mata daban a gwada wannan tsarin, wataƙila da zai bayar da tasiri a gani. Aka karɓi shawararsa aka gwada zuwa wani lokaci kuma aka tabbatar matan sun yi ƙoƙari, mazan sun yi ƙoƙari. To kaga wannan ya nuna mana cewa ya kamata mu bi abin da Allah da manzansa suka ce shine zaman lafiya a cikin harkar ilimi da zamantakewa.
Na'am. Akramakallah, wannan ta ce ta yi wa mijinta laifi ne, sai mijin nata ya ce ta zaɓa tsakanin abubuwa guda biyu, ko dai ba zai ƙara haɗa shimfiɗa da ita ba har tsawon wata 2, ko kuma ba zai ƙara cin abincinta ba shi ma tsawon wata 2. To sai ta zaɓi cewa kada ya haɗa shimfiɗa da itan tsawon wata 2. Ta ce to yanzu abin ya fara damunta, kuma menene matsayin wannan hukunci da suka yi aiki da shi ita da shi ɗin?
To ba a faɗi laifin ba, ba mu san girman laifin ba, kuma dama namiji yana da dama idan aka yi masa laifi ya ƙaurace wa mace kuma har yakan kai wata 1, kuma mafi nisansa kada ya wuce wata 4. To tunda bai kai wata 4 ba, ba za mu ce an yi laifi ba, kuma ya gaya miki ke kika amince. Amma da shawara kika nema ya ƙara kai ci abincin naki, tunda in bai ci abinci ba, ko da yake akwai ciwo, mace ta gama abinci miji bai ci ba, yana cin na wata. To haka nan kuma in bai zo shimfiɗar ki ba, yana nufin zai zo gidan amma shimfiɗa ce ba za ku haɗa ba, ko ku kwanan zai ɗauka ya ba wata in akwai wata matar. To duk wannan dai akwai ciwo, kuma ba mu san irin laifin da kika yi masa har aka yi wannan hukuncin ba. Abin da za mu yi fata shine ku yi ƙoƙari ku daidaita, kuma ku daina yin ɗaukan mataki da zai takura wa wani, ya tsananta wa wani har ya kai shi halin da zai takura sosai. Fatan mu Allah ya daidaita tsakaninku.
Masha Allahu. Akramakallah, sai tambayar da muka samu daga Gali, ya ce ya yi mafarki ne ranar Juma'a dab da za a tafi masallaci, kuma har ya fitar da maniyi. Ya ce don haka wanka biyu zai yi kenan, na janaba da na Juma'a ko kuwa?
To wanka dai na janaba wajibi ne ya yi shi a farko. To amma wasu suna ga cewa tunda hadisi ya zo man igtasala yawmal juma'ati guslal janabati, wanda duk ya wanka ranar Juma'a wankan janaba. Kenan in yayi na janaban ya ishe shi, ya kau da janaba kuma ya tafi masallaci a haka. Tunda dama abin da ake so a je masallaci babu datti babu ƙazanta a jikin mutum. Makasudin yin wankan Juma'a dan a kau da datti da ƙazanta ne a je masallaci cikin tsafta. Shi kuma wannan makasudin yinsa shine dan a kau da kari da ke jikin mutum. Kaga in yayi na janaban kaɗai ya isa. In kuma jikinsa da datti, bayan yayi na janaban kuma sai ya na sabulu domin ya salle jikinsa sal ya tafi masallaci.
Na'am. Mai tambaya ta gaba yana cewa ne menene hukuncin yin sallah da singileti? Daga Nura Garin Ɗau, ƙaramar hukumar Warawa, jihar Kano.
To abin da ake so a sallah dai mutum ya yi shiga ta mutunci, kuzu zinatakum inda kulli masjidin. Ka sa rigar da za ta rufe maka al'aura. Akwai rigar da take rufe al'aura, akwai rigar da take akwai kamala. Wato ta rufe maka kafaɗinka, ta rufe maka har zuwa gwiwarka. Tun daga kan kafaɗarka har zuwa gwiwarka riga ta riƙe nan. Duk rigar da ba za ka sa ta ka je gidan surukanka ba, ba za ka sa ta, ya kamata ka sa riga ta kamala. Ba wai in ka sa singileta ana nufin sallah ba ta ba. In dai har singiletin ta rufe maka tun daga ƙirjinka har izuwa gwiwarka, in ta rufe maka nan sallah ta yi. Amma abin da ake so mutum ya yi shiga ta kamala wanda akwai darajtawa da mutunta a ciki.
Na'am. Wannan ya ce yana tambaya ne akan ludo da karta. Ya ce ya ji an ce wai in dai ba cacar kuɗi aka sa ba babu komai. Ya ce malam haka ne?
Ba babu komai ba ne. Ludo da karta hawa uku ne. Akwai inda ake zama haramun, akwai inda yake zama makaruhi, akwai inda yake zama halal. Inda lido da karta suke zama haramun inda aka sa kuɗi, wato karta ce ake yi ta kuɗi, ko kuma lido ne na kuɗi, in wannan ya ci zai ɗauki kuɗin wannan, in wannan ya ci zai ci kuɗin wannan. To a nan ya zama caca, ya zama haramun. Inda yake zama makaruhi, inda kawai za a zauna a yi lido ɗin ba na kuɗi ba, kartar ba ta kuɗi ba, amma kuma zai ɓata lokaci, ma'ana majalisa ce za a haɗu a ɓata juna lokaci, a wuni ana yi, a kwana ana yi, Kaga wata ran sai ya zama da lokacin sallah, da lokacin zikiri, da lokacin salati, da lokacin tunani, da lokacin lissafi, duk ya tafi. To in ya shafi lokacin sallah ya zama haramun. Domin an kira sallah, ko me kake yi, ko ma abin da yake na ibada ne, ka bar shi ka je kai sallah, balle abin shirme da ɓata lokaci. Amma Dr. Yusuf Qardawi a cikin littafin sa na Alhalal wal Haram ya ce idan mutane sun riga sun yi sallah, sun yi duk abin da ya kamata a yi, duk wajibobinsu sun sauke, farillan da ke wansu sun sauke, suka samu lokaci suka ga cewa za su abin nan ɗinsa, ya ce ba laifi su zauna su yi abinsa. Amma dai abin da aka fi so, musulmi ya zama a same shi ko dai yana aikin duniya ko yana aikin lahira. Kada ya dinga ɓata kansa lokaci don bai san yaushe mutuwa za ta zo masa ba.
Na'am. Wannan kuma ya ce sun yi yarjejeniya ne da matansa guda biyu akan cewa duk lokacin da yake da buƙata ta mu'amalar aure, kowane ɗaki yake so zai iya shiga. Ya ce tunda da amincewarsa aka yi haka babu komai?
In dai ba takura musu kai kasa su tila suka karɓi hakan ba, ko barazana kai musu suka karɓi hakan ba, su ne da kansu suka amince, wataƙila saboda sun ga kana da tsananin sha'awa, ko kuma su ba sha'awa bata dame sosai ba, ko kuma suna ga cewa sun dai yadda da amincewarsu ne suka baka dama cewa ka shiga ɗakin da kake so, to babu laifi. Domin ai haka ya faru tsakanin Nana Aisha da Nana Sauda, cewa Nana Sauda ba a rabon kwana da ita a lokacin kwanakinta, ake shiga ɗakin Aisha ko kuma a shiga ɗakinta.
Na'am. Wannan tambayar ma kuma ta yi kama da ta baya. Shi kuma mai tambayar cewa yake yi, mutum zai iya kwantawa shimfiɗa guda da matansa guda biyu?
Baya halatta mutum ya kwanta shimfiɗa da matansa guda biyu, domin kai ya halatta ka ga al'auran matarka, ita ma halatta ta ga taka, amma su a junansu bai halatta su ga al'auran juna ba. Kaga kenan mutum ba zai haɗa mata biyu a shimfiɗa guda ba, domin za su ga al'auran juna. Kuma kishi ma, inda matan suna da kishi, amma ba zai yi ba, tunda a lokacin da kake saduwa ɗaya ɗaya tana kallon ka. To kaga wannan ba dabbobi ba ne, mu mutane ne ko musulmi ne, bai kamata mu ɗauko al'ada mara kyau mu kawo cikin addinin mu ba. Da haka baya halatta a yi wannan. Amma idan misali ka gama da wannan ne wannan ta shigo, ko kuma ka gama da wannan ɗakin ka shiga ɗakin wannan, kun yadda da hakan cewa idan kana da sha'awar da za ka iya wato ka shiga ɗakin wannan, in ka gama ka tafi ɗakin waccan, in kai wanka ka shiga ɗakin waccan, ka fito ka shiga ɗakin waccan, ko in wannan kun gama da ita ta tafi ta turo waccan, wannan duk ana iya yi idan kun amince da yin hakan. Amma dai a lokaci guda mata a cikin ɗaki guda da miji ɗaya mata biyu, wannan ba ya saba musulunci.
Amma in ba saduwa ba ne, kamar mujarradin kwanciya kawai, kamar yanzu da zafi yake ƙara shigowa, a iya kwantawa?
Ya kamata ai kowace mace zama tana da ɗakinta daban ne. Bai halatta a zo a kwanta a gado ɗaya da mata biyu da namiji ɗaya ba. In ka ya halatta ka kwanta da wata, ita ɗaya bai halatta ta kwanta da ɗaya ba. An fi so kowace zama shimfiɗarta daban.
Na'am. To Allah ya saka malam da alkhairi, amin. Masu sauraro, duka-duka da haka muka zo ga ƙarshen wannan shiri na Tambaya Mabuɗin Ilimi a wannan lokacin, tare da fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu ikon aiki da abubuwan da muke saurara, amin. Duk mai tambaya na iya aikowa a tsarin saƙon rubutu na waya, wato text message, zuwa ga lambar wayar da muke bayarwa 08036294881, ko kuma aiko zuwa ga adireshinmu na imel, wato tambayoyi@yahoo.com. A madadin sashen addinin musulunci na wannan gidan rediyo da ke kawo muku shirin da kuma Alhaji Kabiru Sani Kwangila ya kasai, Allah ya saka masa da alkhairi da yake ɗaukar nauyin kawo muku, da dukkan masu taimakawa domin samun nasarar gabatar da shirin, Habib Ja'far Madobi ke cewa assalamu alaikum wa rahmatullah.